السلام عليكم ورحمة الله. الدرس الثامن، أسرة سارة، dangin Sara. To wannan darasin ya haɗa duk kalmomi da muka koya da dabarbaru da muka koya na possession, wato al-idafa, yadda ake jingina kalma zuwa ga wani ko kanka ko zuwa dai ga suna. An gane? Wadih, jayyid. Inda ka fahimci wancan darasin, to idan na karanta wannan labari, ki yi ƙoƙari ko ka yi ƙoƙarin ka cire min ina ne idafa yake, ina ne aka jingina wata kalma ko wani harafi zuwa ga wani. Muje. Zahaba Abu Sara ila bustan. Baban Sara ya tafi gona. Zahaba Abu Sara ila bustan wa ma'ahu kisun kabir. Wa ma'ahu kisun kabir. Tare da shi akwai babban leda. Fihi adwatul amal. Fihi adwatul amal. A cikinsa akwai kayan aiki. Wa qad dhahaba akhuha al-kabiru ma'ahu. Wa qad dhahaba akhuha al-kabiru ma'ahu. Haƙiƙa ɗan uwanta babba, wato 'ya'yanta, ya tafi tare da shi. Kanat Ummu Sara tabiba. Kanat Ummu Sara tabiba. Maman Sara ta kasance likita ce. Fa dhahabat ila al-mustashfa. Fa dhahabat ila al-mustashfa. Sai ta tafi zuwa ga asibiti. Fi sabahil bakir. Fi sabahil bakir, da ɗanyen safiya, wato da sanyin safiya, shine da sammako na safiya, shine albakir. Rattabat Saratu ghurfataha. Rattabat Saratu ghurfataha. Saratu ta gyara ɗakinta. Thumma dhahabat ila almadrasati. Thumma dhahabat ila almadrasati. Sannan sai ta tafi zuwa ga makaranta. Jayyid, khalas. So bari mu ga a position yadda yake. Abu Sara إلى البستان. ذهب أبو سارة إلى البستان. أشري من إضافة أنا. ومعه كيس كبير. ومعه كيس كبير. أكوي إضافة أشري من أنا. فيه عدوات العمل. فيه أدوات العمل. أكوي إضافة أنا. وقد ذهب أخوها الكبير معه. نما أكوي ديواما. كانت أم سارة طبيبة. كانت أم سارة طبيبة. نما أكوي. فذهبت إلى المستشفى في الصباح الباخر. رتبت سارة غرفتها. نما أكوي. ثم ذهبت إلى المدرسة. So ما شاء الله.